Jama'a, ku zo ku ji zancen gaskiya. Kamar yadda kuke gani, wannan faifan bidiyon da na sa muku a halin yanzu, wannan bawan Allah yana magana ne akan abin da ya shafi wannan yarinyar wadda bidiyon ta ya fita kwana 2 zuwa 3 yau. Inda tunda wannan faifan bidiyo ya fita, akwai waɗanda suke cewa su idan wannan yarinyar za ta aure su, sun yarda su za su aure ta. To amma wannan bawan Allah, kamar yadda ya nuna cewar masu faɗan waɗannan maganganu munafukai ne kuma ba su da gaskiya. Inda ya ce wannan maganganun da suke faɗa in har gaskiya ne, ai ire-iren waɗannan mata akwai su a cikin unguwarsu, me yasa ba za su je su auri irin waɗannan ba? Sannan ya ce banda ma wannan, ka ƙyale waɗannan ma, ya ce akwai marayu wanda ba su da uwa ba su da uba, wasu ma yanzu haka ana son aurar da su, iyayensu ba su da halin da za su aurar da su sakamakon irin kayan ɗaki da sauran abubuwa da aka saba yi na al'ada. Inda wannan bawan Allah ya ce kaga in har gaskiya ne, to me yasa su ba za su je su auri irin wannan ba, su yi komai da ake buƙata? Kuma kaga a nan wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa ita ce hakikanin magana ta gaskiya. Domin duk mai bibiyan wa'innan kafafen sada zumunta ya san akwai munafukan mutane irin wa'innan, wanda da wani abu ya faru irin haka, in dai akan mace ne, sai ka ji sun fito sun ce za su aure ta. Duk da su ma matan ana samun wasu irin haka, su ma suna fitowa idan wata kaddara ta faɗa mutum su ce za su aure shi. To amma su mafi yawanci mata in kaga sun yi haka, to alama gani suka lalle za ka samu wasu maƙudan kuɗaɗe. Amma su in ba kuɗi ne ma su ga alama za a samu ba, ba wannan maganar aure. Yanzu kamar misali su na mata wanda wani abu ya faru a kan shi irin wannan na kaddara ɗin kamar yadda ake faɗa. Wannan bawan Allah wanda aka kashe matarsa da 'ya'yansa shida a unguwar Ɗorayi wadda take jihar Kano. A lokacin da wannan abun ya same shi, jama'a suka tausaya masa, sannan kuma aka haɗa gidauniya wadda aka tara mai miliyoyin kuɗi domin a rage masa raɗaɗi. A wannan lokaci gwamnan Kano ya ɗauki alƙawarin zai sai mai gida, zai biya mai aikin umara, zai biya mai aikin Makka, sannan in ya sa mata zai masa aure. Ai a wannan lokaci an ga mata da yawa sun fito, wasu suna kuka yadda ka san uwarsu ta mutu ko ubansu ya mutu, cewar lallai suna son wannan bawan Allah su taimake shi in zai da ya aure su. To amma a wannan lokaci duk waɗanda suka fito suka nuna cewar suna son su auri wannan bawan Allah mata ne sun fi guda 10 ko guda 20, ko ɗaya daga cikinsu lalle bai aura ba. Kuma su ma irin waɗannan ɗin da suke fitowa idan abu ya samu mata irin haka su ce lallai sun ji sun gani suna son za su aure yarinya, to mafi yawanci za ka ga lallai yarinyar ba za ta aure su ba. Sannan wannan bawan Allah maganar shi na biyu kamar yadda yake faɗa shine ya ce lallai akwai masu fitowa tun da wannan abin ya faru suna zagin wannan bawan Allah wanda ake zargin cewar lallai tare da shi aka yi wannan lalata, kuma sannan ya zo ya saki wannan faifan bidiyo, inda ya ce lallai ya ji cewar wannan abin da suka yi ba daidai ne ba, amma menene ya sa ko da an ɗauki wannan faifan bidiyon a lokacin da ake yin wannan abin da ba daidai ba, me yasa ba a goge wannan faifan bidiyon ba, kuma har aka yi sakaki wannan faifan bidiyo ya zo ya fita duniya? Inda ya ce kuma wannan yarinya ai ba dole ne tirsasa ta ba, a'a ta je ne wajen neman kuɗinta haka ya faru da ita. Wanda kuma misali kamar yadda wannan bawan Allah ya fito ya bayani filla filla shine yanzu ba misali kaga ya faru da wannan ba, to ya kamata yanzu a ce sauran sai su kiyaye domin kar ya faru da su. To amma ba haka ba, yanzu ana gaba wannan cece kuce din ba fata ake yi ba, nan da wasu 'yan watanni kaɗan ko shekara 1 ko shekara 2 sai ka je wata bidiyon ta ita ma irin haka ya ƙara fita. To kaga kenan abin da su suke yi wa'innan 'yan matan kaga ba su taɓa bari ba kenan. Tunda wannan abin da ya faru akan wannan baiwa Allah, in muna son mai mu adalci, kowa ya san cewar ba wannan ne faifan bidiyo na farko da aka fara saki a kafafen sada zumunta ba. Akwai 'yan mata da yawa wanda yanzu idan na kira sunansu za ce eh lallai an ga bidiyon tsarecin su lokaci kaza ya fita. Na farko akwai Babiyana, an ga faifan bidiyon tsarecin ta ya fita. Akwai wanda ake kira Hafsat Baby, an ga faifan bidiyon ta ya fita. Ire-iren su suna nan da dama. Sannan maganar shi na uku yake cewa akwai masu cewa yanzu abin da ya shafi wannan baiwa Allah kaddara ne, inda ce eh an yadda akwai kaddara, sannan kuma akwai ganganci. Kaga shi ma a nan gurin maganarsa wannan gaskiya ne, sai dai mutanenmu wasu kasan akwai kin Allah. Duk abin da zaka fito ka faɗa in dai ba ya daidai da ra'ayinsu ba sai su nuna cewar ba gaskiya ne ba. Sannan mutanenmu akwai renin wayo wanda ko cikin ruwa ka faɗa.
Wani sai ya ce, "Eh, ka tada ƙasa," saboda ya rena mu hankali, kuma shi kwata-kwata bai da gaskiya ba. Magana ta gaskiya anan shine, duk waɗanda suka san suna aikata laifi irin wannan, kawai su kiyaye su daina. Sannan ma ba wai wannan laifin ba, kowane irin laifi kake aikatawa ka bari tun kafin guri ya ƙure maka, kamar yadda guri ya ƙure ma wannan. Dan kar ka zo kana aikin ɓanna da gangan, sai fa asirinka ya tonu, sannan ka zo ka ce zaka kama wani kama kame kame kaddara. Ba haka bane, kawai wannan ganganci ne kuma ya kamata a kiyaye. Amma ga cikakken bayanin wannan bawan Allah, ku saurara ku ji da kunnuwanku.
Wato tambaya ta ga mutane uku a wannan lamarin da ya faru. Mutane na farko shine masu fitowa su ce, "Wallahi in ta yadda za ta aure ni, zan aure ta." To, sarkin auren ƙasar Hausa. Na farko shine akwai ire-iren ta unguwarku da yawa. Bar man aje ma gefe, akwai marayu wayanda ba su da galihu da kyau, wasu kuma ba su da kyau. Kila inda ka aure ta ka taimaka rayuwarta za ta yi kyau. Amma saboda marainiya ce ba ta da kyau, ka ƙi aurinta. Amma wannan ta fito da tsaraicinta a fili, ta je karɓar kuɗi, asirinta ya tonu, shikenan ka fito ka ce kai kana son ta ka aure ta. Taya ya za ka aure ta? Ku daina irin wannan gidadancin. Kawai kai wa mutum fatan Allah ya shirya shi kuma Allah ya tsare gaba. Mutane na biyu shine masu cewa ya zalunce ta, ya ruguza mata rayuwa. To da first one, bari in tambaye ku yanzu, don Allah, duk wanda ta tashi bata ji kunyar Allah ba, bata ji kunyar Annabi ba, bata ji kunyar iyayenta ba, bata ji kunyar yaran da za ta haifa ba, bata ji kunyar mijin da za ta aura ba, ta wanke kafafu ta je wurin namiji ta kwana da shi ta dawo, dan Allah da Annabi a nan, dan Allah ruguza mata rayuwa ya ko ta ruguza wa kanta rayuwa? Ku me yasa ba ku wanke kafafuwansu kun je wurin maza kun tare da su ba? Me yasa? Saboda kuna tsoron Allah, kuna da tarbiyya. To magana wai ya cuce ta, ya ci amana ta, kawai kuma ta addara Allah ya shirya ta, kuma Allah ya sa ta cinye wannan kawai abin nan nata da ya zo ya fallasa, ya zama shine shari'a ranar shiryanta. Mutane na uku kuma su ne masu cewa kaddara. Wato akwai kaddara, akwai ganganci, kowanne akwai. Kina kallo namiji miki bidiyo kina tsirara yana zina da ke, ya miki bidiyo kina kallo, ya tura miki a wayanki, ki ajiye shi a wayanki, biki kalli bin shi da kika yi hutar kika je kika bi shi nan da nan ba, duk biki kalli wannan ba fa. Kawai kwatsam din bidiyon ya fita sai ki ce kaddara. To kaddara, kin aikata laifin, kin saba wa Allah, me yasa biki goge ba? Me yasa biki goge ba? Me yasa zaki bari ya miki bidiyo? To don haka ya kamata mata ku gane, a daina yaudaran ku da duk abin da ya zo ya far muku sai ku a ce muku ai kaddara ce, ai kaddara ce. A'a, idan ba ku san kaddara ba, ku je ku nemi ilimin kaddara. Rayuwa tana da kaddara, tana da ganganci. Don haka in ka je kai wa rayuwarka ganganci ka hallaka kanka, to wallahi kai wa kanka ganganci, ba wani maganar kaddara. Don haka mu dai fatan mu shine Allah ya shirye ku kuma ku saba da tuha junan ku asiri.
In kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Allah ya kiyaye mu.
Tun da kuka na kafa wannan dan kwalin, kun san ba lafiya. Ya za a yi wai a ce wai a TikTok duk inda ka shiga sai ga ana kafa yayana.
Allah ya sauwaƙe. Ku ji.
Ana kafa yayana.
Wai yayanta.
Wanda ya mai bidiyo tsirara.
Wai yayanta. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Ɗaya uban.
To shi yayan naki, ke ba za ki iya gaya masa gaskiya ba, abin da ya bai kyauta ba, bai yi daidai ba? Eh? Da har zaki ce wai wani wai yayanki uwa ɗaya uba ɗaya yayi, duk mace da ta bashi zai yi. To kar ya fasa. Ai bin ya fi ƙarfin, in ya fi ƙarfin mace, bai fi ƙarfin Allah ba yi.
Kwaɗayi ya kai Kafa ni na ce ya shiga.
Bai fi ƙarfin Allah ba. Mu za mu yi maganin shi.
Kar ya sassauta. Kuɗin shi ne fa.
Mu nan za mu yi maganin shi.
Miliyan 5 ba wasa ba, kwana ɗaya miliyan 5.
Wallahi duk wani ɗan iskan namiji, wallahi mace ne maganin shi. Wallahi ni na faɗa. Duk iskancin ka, wallahi mace ne za ta saita ka. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, yayan naki ya ci durin uwarsa. Ke daga ke har shi ma sai in haɗa wallahi.
Kullum a teku.
Wani yayanki ya ci durin uwarsa, yayan naki. Daga ke har shi durin. Wallahi ba din ba din bara sai na yaga miki, ba na zagi ba. Wai wani wai Pretty Pretty Collection take ko wane ne? Ke hawainiya ki take yayi ramana. Halima kai uwa ta ce. Bari ki jin gaya miki. Da kike maganin cewa yayanki ne uwa ɗaya uba ɗaya, Halima ƙanwata ce, cousin ɗina ne. Bari ki jin gaya miki. Ke hakkin isa? Eh? Ke waye? Ke ma baki wuce wannan kaddaran ta faru da ke ba a matsayinki na ƴa mace. Ke kin isa?
No na haba babe. Ba ki gane abin da nake nufi ba. Sai da kika zo nan. Ai na yi tunanin mun gama magana a can. Kuma sai da kika zo nan ma. Ba ki gane abin da nake nufi ba. Kyakkyawar ajin ƙarshe ɗin da na ce na kammama maganan ne, na kambama magana ne kawai saboda magana ta fito sosai. Ba wai abin da nake nufi kenan ba. Dan Allah ki haƙuri.
Na baki haƙuri a can, ai a tunanina mun gama magana a can, kuma sai da kika zo nan kika yi magana. Ni fa inda irin wannan abin zai dinga taɓa min soyayya, irin wannan posting matsalan mutum in ya dinga taɓa min personal life ɗina, gaskiya maganganun ma kenan zan daina yi. Ki haƙuri dan Allah. Abin da yasa ma na yi ko wannan bidiyon na yi maganan nan saboda na ga kin zo nan kin yi magana ne. Ki haƙuri, na gaya miki shi wannan menene a ciki. Ni ban ma fa taɓa ganin yarinyar ba, kuma yarinyar nan ba taɓa ganin ta zan yi ba. Ki haƙuri mana, I'm so sorry dan Allah, ki goge dan Allah. Me a ciki? Kyakkyawar ajin ƙarshe da na ce abin da ga samarin ta nan, ga masu santa nan duk sun zagaye ta. Ni fa kawai na post ne da ka nemo mutum justice shine kawai, da kuma shawarwari da a ba da. Ki haƙuri, I'm so sorry baby.
Kun san abin da yake faruwa yanzu haka a daren nan a cikin garin Kano? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku je ku yi searching Halima Shehu, duk abin da ku gani ku dawo comment section ku samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya Daddy baka kyauta ba, haba. Ko tausayin ta ba ka ji ba. Ni wallahi part ɗin ma da ya bani tausayi inda take cewa "Wayyo mama na." Kai Daddy, kai ma kana cewa mamanki, baka da tausayi wallahi. Yarinya ce karama wallahi. Kila ma wallahi kai ne ka fara abun nan da ita. Wallahi lafiyayya wallahi, ga ta nan dai ka da sauƙi.
Bidiyon wannan yarinyar da yake ta trending a social media, kana shiga ƙasan wannan bidiyon daidai wajen searching zaka gani. Wallahi wasu matan ba su san darajar kansu ba. Ku mutane ne masu daraja, amma wasu a cikinku ba su san. Duk wanda bai ga bidiyon wannan yarinyar da take trending ɗin ba, to gashi na ajiye muku full bidiyo ɗin a ƙasan wannan bidiyon daidai wajen searching, ku shiga ku gani. Sannan
Na samo mana wani bidiyo, amma ka tabbata sai ka sha ruwa zaka kalla. Ka tabbata sai ka sha ruwa zaka kalla, kar kai gardama ka kalla yanzu. Ku je pejin DENI ku duba ku ga.
Kowa yana kuka da tausayawa, amma shin kun lura da abin da na lura da shi a bidiyon?
Yau ni ma dai zan yi magana akan yarinyar nan. Wallahi da ina daga cikin wanda suke tausaya yarinyar nan sosai sakamakon bidiyon ta na gani har guda uku. Wanda duk wanda ya ga bidiyon nan da farko zai ce kamar dole aka yi mata. In ma dole ne, amma da haɗin kanta, dole da yadda ta ko kaɗan ce. Sakamakon yanzu ina zaune na ga wani bidiyon ta, wallahi ita take yin bidiyon. Ba wai shi daɗin ne yake yin bidiyon ba, ita da hannunta kuma take ba shi umarni ya yi style kaza, ya yi kaza. Da ya ga ta gama mai bidiyon, ya gama yi mata abin da zai mata, ta ba shi ta ce ita ma ya yi. Bidiyon na wajen minti 3 ne. Ni dan abin farko aka ce ma ni a dakata da tura mun duk wani irin abubuwan da ya dangance ta. Tabbas ta ban tausayi, amma wannan wala ba abar tausayi ba ce, ta cuci kanta, ta cuci iyayenta. Can ta je ta ƙarata. Allah ya raba mu da irin wannan mummunar ƙaddara. Ko na ce ma wannan ba ƙaddara ba, ita ta jawo kanta.
To ga na kuma dawowa akan wannan batu da nake cewa wasu 'yan matan ba sa ganin jini, ko in ce mazajen su ba sa ganin jini a daren farko, bayan kuma cikakkun 'yan mata ne. Ga wannan tana magana ta ce, "Anty baby, wallahi shekara ta 18 aka yi min aure, amma sai da jini ya fito sosai." To idan kin kula ya hana su da sauran ma masu sauraro ko masu ja da wannan magana tawa, ai cewa ne wasu 'yan matan yanayin halittar su tana da taushi kuma da girma da yanayin jikinsu. Wasu kuma dole idan jikinsa a tsuke yake kuma gurin da ƙarfi za a ga jini. Halitta kala-kala ce. Masu ganin kamar ba abin da technology ba ko ba a bincike ba, to ni na fi shekara 30 akan wannan field ɗin muna bincike, kuma mu ba da magani muke da ka ba, consultation muke yi. Hasali ma bana goyon bayar yarinyar da za ta zo ta ce min tana son maganin matsi alhalin budurwa ce za ta yi aure. To ina son in gaya muku cewar ganin jini daban, ganin jini daban, sannan kuma buɗewa daban. Yawwa, wata yarinyar mijinta zai kusance ta tana budurwa, za ta ji zafi, za ta nuna tsoro, har tafiya za ta kasa, za ta ji ciwo sosai, amma kuma ba a ga jini a jikinta ba saboda gurin nata ya yi taushi da yawa, a sake yake, yanayin halittar ta kenan. Wata kuma za a ga jinin kuma za ta ji ciwon. Ai bayan da za a yi namiji ya zo zai kusanci matarsa budurwar yarinya a daren farko bai gane alamar budurwa ba ce ko bazawara. Kuna ina so ku sani ba ta ɓangaren jini kawai ake gane yarinya ta kai budurcin ta ɗakin mijinta ba, akwai hanyoyi da yawa. Shi kansa mijin in ya kula zai gane, domin duk ɗokin da mace take da sana take wa miji, Lokacin da ya zo zai kusance ta, in dai budurwa ce bata san namiji ba, zai ga jikinta yana rawa, zai fahimci abubuwa da yawa. Ba na son na ba da linkin ɗin a nan saboda wasu matan kar su zo su ringa pretending like dama ba su san namijin ba. Amma akwai alamomi da yawa da kai namiji kai kanka idan har ta taɓa yi za ka gane, idan ba ta taɓa yi ba za ka gane. Saboda haka maganar jini da na ina nan akan bakana, wallahi wasu matan ana kusantar su suna jin zafi, wasu ma suna ihu, amma kuma jinin nan bai fito ba. Ganin jini ba shine cikakken 'yancin mace da budurcin mace ba. Akwai abubuwa da yawa, yawa. Akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda da mata suke wanda ku gane sun cika 'yan mata na sosai na gaske. Kai kanka namiji zaka fahimta, zaka gane. Don haka a kiyaye, a daina wa 'yan matan da ba a ga wannan jinin daren farkon ya fita kallon 'yan iska ba. Idan ma da 'yan iskan akwai kuma wanda su kuma haka Allah ya yi su, halittarsu haka, fatar jikinsu mai taushi ce, ko ina mai taushi ne, ana shiga kawai zai shige, ba magana sai an yi da ƙarfi kuma sai an ga jini. Wasu kuma dole sai da ƙarfin sai an ga jinin, wasu halittarsu a tsoke take, 'yar ƙarama ce, matsatsiya ce, sai an sha gwagwarmaya ake samu kamar yaga takarda ne. Wata kuma kaman abu mai laushi ne kana sakawa zai shige, amma kuma an buɗa ɗin amma ba za ta ji ba saboda gurin yayi taushi da yawa. Saboda haka da fatan an gane, da fatan kuma za a yi mana kyakkyawar fahimta.